Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Fizuba, wanda aka fi sani da Official. A yau ma zan yi bayani akan wani ɗan takaitaccen abu, ko kuma in ce wani abu da ya faru wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya wannan abu ba mu ji daɗinsa ba, kuma ba ma goyon baya. Dalili, akwai abubuwan da ya faru wanda idan har kana kallon shafukan sada zumunta za ka tabbatar da cewa wannan abu kwata-kwata babu adalci kuma babu imani ga masu aikata irin wannan abu. Saboda Najeriya, idan an ce Najeriya, abu ne wanda ya shafi haɗin kai, wanda ya shafi Hausa, Bafulatani, Bayarabe, Inyamuri da dukkanin ragowar yaren da suke da cikin wannan ƙasa tamu. Abin ya zamto cewa ɗan ƙetare ma ko ɗan tsallake sai shigo Najeriya ya ba ku umarni ko kuma ya ba ku oda abin da yake da buƙatar yi ya aikatar. Kuma wannan gaskiya ina ganin cewa laifi ne ga shugabannin da suke da iko a wannan yanki, saboda da tun farko an yi tsari wanda wani ma baƙo bai isa ya shigo ba ba tare da wani dalili ba, ko babu wani izinin shigowa, ko kuma cewa ma in ya shigo da cewar an san kwanaki nawa zai, me ya kawo shi, me zai yi. Ƙasashen nan da muke da su a Najeriya, ko kuma in ce ragowar ƙasashen da ake da su a faɗin duniya, za ka ga akwai bambanci da irin yadda ake shigowa Najeriya haka taka, ko kuma a shigo ba tare da wani shaidar takardar cewa ƙasa ta yarda daga shigo cikin wannan abu ba. Sannan kuma abubuwan da ake yi ya yi worse, saboda akwai abubuwa da aka rinka nuna mana wariyar launin fata. Ka duba ka ga Bahaushe musulmi, ko kuma a ce wani yare wanda yake arewa, a ce ana wulaƙanta shi a cikin ƙasarsa Najeriya, wanda na tabbata cewa ko America ka je kai tunƙaho cewa kai ɗan arewa ne ko kuma kai ɗan Najeriya ne, ba za a yi ma irin wannan hukunci ba. Amma abin haushi, abin takaici, a gida a ƙasarka a je a ƙona ma dukiya, a ƙona ma abin da ya shafi abin da kake gabatar da sana'a. To me ake so a yi? Wannan abu kun san cewa wa'annan 'yan Yahudin ne waɗanda sun zo sun damfari mutane, sun cuci mutane, sun zalunci mutane, kuma an zo an fara ɗaukan mataki a kansu, sun zo suna ta kunno mutane wuta. To gaskiya mu a shawarar da za mu bayar, ya kamata a ja musu kunne wa'annan mutane, saboda me? Sun je sun ɗebi mutane saboda sun tara kuɗaɗe wa'anda ba a san daga ina suke ba, kuɗaɗe na haramun wanda suka tara suke ba wa wa'anda suke cikin wani matsi ko kuma suke cikin wani hali, sun haska musu abin da suke da buƙata. Sun zo kuma sun samu wa'anda ba su da sana'a ko ba su da aikin yi ko kuma ba su san meye sana'a ba, sun zo suna ziga su, suna hure musu kunne, su ba su abin da bai kai ya kawo ba, su ce su je su kunna wuta a guri. To gaskiya wannan abu ba ma goyon baya. Sannan kuma cewa Kano da wasu aka samu wasu waɗanda suka zo su yi yunƙurin wani abu a nan, to ta Allah ba tasu ba. Kano ta fi ƙarfin irin wa'annan abubuwa. Sannan kuma muna ƙara jan hankalin mu 'yan uwa, abin kuka duba irin abin da suke yi a kudancin Najeriya, ƙasashen su, yadda suke wa dukiyar Bahaushe ko kuma yadda suke wa dukiyar ɗan arewa, abin sai ya baka tausayi, sai ya baka, sai sa ka kai kuka ba gaskiya. Saboda haka zan ke amfani da wannan dama nake ƙara jawo ragowar abokanan ayyukanmu da kuma masu faɗa su ji da kuma shugabanninmu na arewa, ya kamata a saurin ɗaukar mataki, saboda in ka duba yadda ake cin zarafin ɗan arewa, ake cin zarafin Bahaushe, ake cin zarafin mutanenmu da muke tare da su. Wannan abu ko da a ce ba addinin ku ɗaya ba ko kuma ba ƙasar ku ɗaya ba, bai kamata a ce mutum dan ya zo neman arziki a garin ku ba ku zo ku rinka ɗaukar wannan mataki. Idan ka duba a nan cikin Kano, akwai jiho, akwai local government wadda cike take ma da Inyamurai, cike take da ƙabilu, cike take da 'yan wa'anda ma ba a cikin Najeriya suke ba. Amma me? Saboda an ɗauki abun kamar duka ɗaya ne, ba wani Bahaushe da zaka ji ya je ya yi ƙoƙarin ƙona wani masana'anta ta wani Inyamuri, ba wani Bahaushe da zaka ji ya yi yunƙurin zuwa ya cimma iyalin wani Inyamuri saboda ba addininsu ɗaya ba. Kowa i tasa, kowa i harkarsa. Idan ka je lahira kowa a bambance. Amma wai yau don saboda lalacewa ta kai lalacewa a faɗin Najeriya, wani yanki wai su rinka yanka Bahaushe yanka na rago, ƙona dukiya, a sa mutum taya a ƙone shi saboda me?
Wannan abu gaskiya ya yi matuƙar muni, sannan kuma muna kira ga shugabanni su ƙoƙarin taka wannan abu birki, saboda na tabbata cewa wasu da haka da haka abin ne idan ya fusata su, su ma za su yi yunƙurin ɗaukan mataki a hannu. Ba kuma muna kira ga ɗauki mataki a hannu ba, ana kira ga shugabanni da su taka wa abin nan birki, saboda wannan abu suna yi ne domin kawai a zubarwa da Najeriya kima, sannan kuma wa'anda suke shafaffu da mai su ci gaba da aikata abin da suke da buƙatar aikatawa a wannan ƙasa tamu Najeriya, saboda an fara kama su ko kuma an fara hukunta su akan irin abubuwan da suke wa mutane. Duk ire-iren wa'annan mutane ne suka shigo da mutane wani plus 5, wani DGS, wani gold, wani duk wata harka ta Yahoo, ta damfara, ta waye, ta social network, ta sace kuɗin wa'anda mutanen da sun mutu, ko kuma kuɗin da yake a account a ji an daɗe ba a taɓa shi ba. Duk irinsu ne suke kwashe kuɗaɗe, amma saboda an fara gano su, hukuma ta binkito irin wa'anda suke aikata irin wa'annan miyagun laifuka, an fara ɗaukar mataki a kansu. To shine suke fakewa da wani ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk da cewa akwai wannan abu a arewa, muna tabbatin cewa abubuwan da aka yi mana ko kuma abubuwan da aka yi wa 'yan kudu, mu ba a yi mana kwatarsa ba. Amma mun yi haƙuri dai, namu namu ne, ba za mu hukunta shi ko kuma mu rinka tozarta mutum ta wannan shafi ba ko kuma ta wannan abu. Za mu yi haƙuri, akwai lokacin zaɓe, sai ku yi ƙoƙarin canjawa ko kuma ku tara wanda kuke ganin zai zamto muku shine daidai. Idan kun fi yawan rinjaye, sai ku yi amfani da wannan dama ku ci wannan zaɓe. Ba mutum yana kan ganiyarsa ba kuma yana kan haskawarsa, ku zo ku ƙoƙarin tada hankali ko kuma ku ta ƙone-ƙonen abubuwa na mutane. To wannan abu muna roƙon Allah ya ji kan waɗanda suka mutu ta sanadiyar wannan abu, kuma ya gafarta musu. Mutanenmu da suka yi asara ta wannan abu da ya faru, Allah Ubangiji ya mayar musu ya kuma kare afkuwan gaba a nan gaba. Da fatan wannan abu zai zamto ya zo ƙarshe. Wannan abu kuma muna Allah wadarai da waɗanda suka yi ƙoƙarin gabatar da wannan abu ko kuma waɗanda suka haddasa wannan abu. Saboda haka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kuma goma shi da samun ruwan zafi mai zafi. Ka ci wani mai hankali dan kuma.
Wannan kun gan shi honorable ne, amma ya ci kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Zahraddeen Sani. Wannan zanga-zanga abu ne na takaici, na bakin ciki ma duk mai kishin Najeriya. Dama mun riga mun san irin haka zai faru, kamar ni na faɗa dama. Na ce wannan zanga-zangan da aka fito ana yi EndSARS, EndSARS, duk da an biya musu bukatunsu, ba wai zanga-zangan ba ne a gabansa, akwai wani abu da suke nufi, kuma gashi nan ya fito. Kun zo har kurin kuna zanga-zanga, ku je kuna fasa prison, kuna fasa kurkuku, kuna sako yan iska, ana kashe-kashen mutane, ana zuwa a yi sata a rusa supermarket. Na ga Shoprite ɗin Lagos an fasa ta, Kano Sabon Gari Galaxy Market an je ana kwasan musu kayan abinci. Wannan shine zanga-zanga? Shine zanga-zanga wannan? Mutane mu ji tsoron Allah. Ina Aisha Yusuf take? Aisha Yusuf ne ko Yusuf ne? Ni ban ma gane da ake spelling ɗin sunan Yusuf ɗin ba. Ke da kika fito kina hira da BBC, kina cewa ina matasa su fito, ina matasa su fito, cau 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 cau, ke ƙaura ce kenan. To gashi nan kin tunzura mutane sun fito a arewacin Najeriya sun yi barna. Yanzu kuma me za ki fito ki faɗa? To kin fito kina cewa ta cau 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 cau, in ba ƙaura ba wa kike gayyata kenan? Kina gayyata yan ta'adda su fito su mara miki baya kenan a yi ta'addanci. To gashi nan an fito an yi wannan ta'addancin, gashi nan an fito an yi, kai kuma kin yi shiru. Wanda a ka'ida a addinin Musulunci ma Allah ya ce ya tsine ma mutumin da ke tada fitina. Ke kuma kin zo kin haddasa fitina, kin sa hijabi, kin sa hijabi, ke ga mai hijabi. Me yasa baki janyo aya ba, ko kin yi ki janyo aya Qur'ani, ko ki kawo wata fatawa mai kyau ta addini da zai kawo zaman lafiya a ƙasa in kina da ilimi addinin ne? Ban taba ji kin janyo aya ko so ɗaya ba. Kin zo kin haɗa rigima, kin zo kuma still na ga wani bidiyon kina cewa matasa su ƙara fitowa, su fito su miki mene? Me matasa su fito su miki? Ki zo ki shiga gaban mana, an harbi ne a fara harbin ki.
Kin zo kurin kin ja wani, kin zo kin taimaka wurin jagorancin aikata ta'addanci a arewacin Najeriya, wanda ba za mu taɓa yafe miki ba har abada. Kin zo kina hira da BBC, ana ta sa ki a duniya, kina cewa yo ta cau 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 cau. Ke ba mutum ne kirki ba ne, tunda duk mutumin kirki bare fito yana cewa ci cau cau cau, kauraye kenan, ke kaura kenan, kina gayyatan yan ta'adda su zo su ta. To alhamdulillah, buƙatar ki ta biya, burin ki ya cika. Gashi nan sun fito sun yi ta'addanci. Kuma ki sani, wallahi duk jinin da aka zubar kina da shiya a ciki, kina da shiya. Allah ba zai yafe miki ba. Mu ma 'yan Najeriya ba za mu yafe miki ba, ba wanda zai yafe miki, sai kin je kin girbi abin da kika shuka ranar lahira. Wallahi kin zo kina ta wani arewa arewa, mun fa san ke ba ya arewa nan bace, mun fa sani. Kar ki zo ki sa costume, ki sa hijabi, ki shigan Hausa, a ɗauka wai ke koya arewa ce. Mun fa sani. Da ji tsoron Allah mutane. Kuma kira zan yi da babban murya ga matasa, duk wani wanda zai zo ya ce zai tunzura ku ku fita ku yi ta'addanci, kar ku sake ku yadda, kar ku yadda. Wannan zanga-zanga, an yi zanga-zanga kwana ɗaya, kwana biyu, abu ya zo ya juya ya zama ta'addanci, an ƙona dukiyoyi, an rasa rayuka. A kan me? Shi ne ake kira wa ci gaba? Ƙara taɓarɓara abubuwa shi ne zaki zo kina cewa wai a fito a yi magana, a fito ana kawo a kawo ƙarshen ta'addanci ko a kawo farkon ta'addanci? Farkon ta'addanci wannan aka zo aka kawo. Tun ga yanzu har yanzu gashi nan, in banda yanzu da Allah ya ce maka shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya sako sojoji, na ga suna ta bin mutane, suna wasa da su, suna nuna mutane a yi haƙuri a zauna a gida sauran. Saboda me? Ai soja ba zai zo ya hawa harbin mutane ba. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga sharrin irin wayannan karen Yahudawa, karnukan Yahudawa da suke zuwa mana ƙasa, suke zuwa suke neman gurɓata mana tarbiyyar 'yan uwa da yanki. Allah ya kare mu. Allah Ubangiji ya ci gaba da kare wannan ƙasar tamu Najeriya. Allah ya sa su kuma waɗanda suka zo da mummunan nufi, Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ya kare mu daga sharrinsu. Duk wani mai mummunan nufi a arewacin Najeriya ko Najeriya gaba ɗaya, Allah kakka ba shi sa'a. Allah kakka ba shi sa'a. Wannan mata kuma ba za mu taɓa yafe miki ba. Allah ya tsakaninmu da ke.